Ya daɗa ne ƙanshi da ɗanɗano. Sai ba a zuba shi ba, za a ci abinci ko ba za a ci? Zai maganin yunwa ko ba zai ba? Zai gina jiki ko ba zai gina ba? Sai ka ɗauko man shanu shi kaɗai kana sha. Za ka waraka? Za ka yi maganin yunwa? A sai dai ciwo ya kama.
Ai lallai.
Ka ɗauko kaɗi ne shi kaɗai ka narka, ka dinga sa cokali kana kurɓa. Jama'a, ɗauko hanyar zama lafiya. To shi ne nasihar da muke sai a juya. Mun ce jama'a ba bandiri ba ne ɗariƙa, sai a ce ya zagi bandiri.
La ilaha illallah.
Saboda ka ce da su a bandiri ala ce mutammima ga asali. Yaya za ka yi ta kiɗan bandiri ba ka waɗanda? Kamar mai kurɓar kakidi ne ba tuwo da miya, ko man shanu ba tuwo da miya, zai nakasa kansa.
Ai lallai.
Don an musu irin wannan nasiha, duk wanda gwani ya ce na zaɓi bandiri, nasiha ne mai cewa ka bar muhimman ayyukan kadiriya ba ka yi. In kuma ba ka yin su, bandiri cutar da kai zai.
Lallai.
Mun karanta komai son bandirin ka, ba ka kai shi wani sumar ba.
Da gaske.
Shi ne ke magana da bandiri. Isda ya duk wata kallon. Salimin salhore. Magana yake da bandiri. Amma mun karanta da ku a baya. Ya ce ga sharuɗan bandiri. Ya ce idan ku ba a yi waɗannan sharuɗa ba to gwamma haƙura. Mun karanta da ku. Haka ne. To, shi ma zagin bandiri. A mutane ba su son nasiha, walakin la tuhibbuna nasiha. Haka ɗan adam mutane take jiya ne. Nasiha ba su son, saboda ita ne nasiha kamar maɗaci, shansa ba daɗi, amma a jiki yana da amfani. To irin waɗannan nasihohi su muke cewa jama'a, daga ciki har waɗanda irin nasihohin da suka faɗaɗa daidai girman matsala, daidai girman nasiha da nake. Na samu labarin wato su waɗannan da'ira yau da muke buɗe ta ba wai sabuwar buɗewa ba ce, a jaddada ta ake sakamakon a cikin da suke zikirin ma aka samu waɗanda suka ce ba za a yi zikirin. Wannan zikirin da aka yi suka ce shi an ci. Subhanallah, alhamdulillah shi an ci. Wala ilaha illallah, Allahu akbar shi an ci. Alhamdulillah shi an ci. Wannan zikirai da muke yi zaɓaɓɓu shi an ci. Zagin sahabbai ake yi. Wannan zikirai zagin sahabbai ne.
La ilaha illallah.
Riyadul janna zagin sahabbai ne. La ilaha illallah. Allah ya kawo mu. To, wanda magana shi ne za su fito musu da ƙabiyar ita kuma waccan? Ba su fito da ita ba, cewa musulunci ya shiga rintsi ya ku al'umman musulmi na Ɗorayi da na jihar Kano da na Najeriya da na Afirka da na duniya ku sani. Karatun da Abdul Jabbar yake a yau ba ne ba ne dan baƙar fata kawai, ba ne ba ne dan farar fata ko jajaye kawai, ba mutane ba, har aljanu suna buƙatar karatun da muke. Suna cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Idan ba mu tashi mun yi wannan yaƙi mun karkaɗe addini daga ƙurar da aka balbala masa ƙaba, wallahi zai bindiga gaba ɗayansa. Haka magana ce mai faɗi da ba za ta yi sharhinta ba. Abin da ya sa na jefo ta shi ne wasu da yawa yau suka taɓa gani na ma, wasu yau suka taɓa ji na, a sa a ji ni su hana, su ce ba za a ji ba. Su ma ƙirƙiri ƙarairayi su faɗa a harshe na, ban taɓa faɗan ƙarairai wannan kalma ba, ma taɓa jin ta da kunne na, kuma su ce ni nake faɗan ta. Abin da nake faɗan na gaskiyar su hana a ji, su ƙirƙiri nasu su yaɗa. Inda na nufa su kada linzamin ya bai bai, na yi gabas su yamma, na ce fari su ce baki, na ce Allah su ce shaitan, na faɗi gaskiya su ƙirƙiri ƙarya, na kare musulunci su ƙarƙara su ƙirƙira musu kansa. An taɓa ma'aikin Allah na su nasabta mun taɓa ma'aikin Allah, kuma suna nasabta wa wanda suka taɓa ma'aikin Allah cewa wannan shine sunna ta gaskiya. Taɓa ma'aikin Allah suna tuya mutane su ce shine sunna. To mafi yawa duk wanda kuka ji, duk inda kuka ji irin wannan tarzomar, ku je za ku ga miskinai ne ba su taɓa jin me yake faruwa ba. Kuma lil asafi shadid suka gaskata kanzan kurege da ake labarin kanzan kurege wanda haramun. Ya yi ladina amanu ja'akum fasiqun bi naba'in, Allah ya ce fatabayyanu. Wannan a zamanin ma'aiki kuma sahabi ne ya kawo labari.
Walid dan Uqba kansa ta sauka bisa ijma'i, ya zo faɗi labari amma ba gaskiya ba ne. Qur'ani ya sauka ya ce da baki me yasa ka gaskata shi? Wannan mutum da ya kawo maka labarin fasiki makaryaci ne, abin da ya ce maka an yi ba a yi ba, daga yau kar wani ya kawo maka labari ka gaskata sai ka bincika. To wai wannan abu da an zage zage ni na zaga ko Qur'ani aya ce ta sauka kuma yayi ko bai yi ba yayi, kuma mai kyau ne abin nan.
Ai lallai.
A in garba abu ne mai kyau yayi, Allah ya soke shi kenan, Allah ya yi zalunci. Kuma ka faɗi gaskiya ka ce na faɗi Qur'ani yadda ya sauka, ko na faɗi hadisi yadda annabi ya faɗa, ko an ɓoye sunan wani da ya cutar da ma'aiki, na bayyana sunan dan jama'a su sani. Wannan ba masoyin ma'aiki ba ne, ba masoyin ku ba ne, ya cuci musulunci. Daga baya daula ta faɗa hannu suka siye malamai, aka canza zantuttuka. Manyan maƙiyan ma'aiki suka zama manya a musulunci, manyan masoyansu aka tattake su, sunansu ma ya ɓata. Haka ta gangaro hakan tabi'ai. Yau ga karatu yana ta fito muku da karatuttuka.
Lallai.
Manyan masu ɓata ma'aiki da nasabta masa al'amura waɗanda suke hankali zai tashi kai ya caja ya buga da ji, su ne duk manyan ayyuka ake ta faɗa ana tarfin da hannu. An take manyan masoyansa domin me? A baibaita mutane addini. Kuma a yau babban matsalar shi ne su ɗin sun baibaita addini, kuma yanzu ana ɗebo wannan baibai ana yaƙar musuluncin. Wataƙila kai kana ɗorayi cikin ɗan uwanka musulmi cikin rufin asiri, daga ɗakinka sai rumfarka ko kan shagonka ko makarantarka ko kasuwarka, baka san rintsin da ya taso addinin ka ba. Ana nan wannan hadisai an ɗebo su yau tura sun gano su, abinda suka kasa yi shekara 1400 sun gane ashe akwai musulmi da suka yi musu shi sani ne ba su ba. Sun ɗebo wannan makami mai guba suna fesa shi, ana zuba barkatai ake zuba. Shine yanzu yakin da muka taso sawa mutane takunkumi mai hana shigar wannan guba cikin hancin su shaƙe ta. Ya abin da zai yi a iya tseratar da shi, mu tseratar da shi. Duk da alhamdulillah kamar da na sha ga muku dama da me aka taho da abin ya zo har yau da wannan baibai. Umar ɗan Sa'ad ya kashe Imamu Al-Husaini, a rubuce suka rubuta suka ce suka ya kashe Husaini suka ne wa Husaini? In ka ce sahabi sahabi ne, to ka aje su ba wannan karaman magana ce. Ɗan annabi ne, Fatimatu Zahra ta haife shi daga jikin ta ya fita, ta fita daga jikin manzon Allah. Annabi shi ya sa masa Husaini, yanka masa rago, yake ɗaukar sai jefa ya jefa ya jefa, yana sallah ya goya abokin waya, yana huɗu ba ya yi jiki ruwa ya zawa shi ya sa masa ya tsotsi ruwan alƙawari. Wanda ya datse mar kai aka ce sika ne. Abin wannan aka tattara ana ta karɓa, manya sun karɓa musa. Me kuke da kan za a ruwaita kun wannan bakin al-Imam al-Husaini ba? Me kashi al-Imam al-Husaini na san sa? To shine irin wanda muke tantancewa jama'a. Kuma alhamdulillah kamar da na faɗa muku, ni ba ban dama wannan abu ban fito da niyyar wai zahirar nasara nake nema ta bayyana ba, domin na san wannan karatun ya yake. In nasarar ta samu ta zahiri, to wannan ake cewa riba kafa ce, ba dan ta ne ba. A ni na fito ne yau ko gobe a ce na mutu. Da haka masu kuka ganin duk sanda aka ban tsoro da kisa, ɗauri, farmaki, kaidi, sharri, ɓata suna, sai ku ga himma nake fara. Kuma na gaya muku a iya sani na a rubuce-rubucen da na karanta ban ga wanda ya tono rubutun wannan fitina ba irin yadda na tono na sa mabirgi na murɗa ta, na tona garwashinta ban gani ba. Kuma sannan ban ga wanda ya tona ɗan kaɗan ɗin ma sannan ya kai ba. To, da haka ni ko yau aka ce babu ni akan wannan aikin, ai na yi abin da an aran damar da ba arawa wasu. Kuma alhamdulillah ni yanzu ta usulubin da na fito da al'amuran babban farin ciki na shine ɗaliban ilimi ba sun gane saƙonni. Me zaton zai kashe wannan wutar gaidin bakinsa ko dabarunsa ko muguntarsa ko wayansa ko kuɗinsa ko makaminsa ko dabarunsa ko yawansa ko wani irin ko ga yake gadara da shi ya makara. Ballantana kuma alhamdulillah Ga dukkan alamu ma lokaci ne na a ganar da jama'a yanzu. Za ku gani da wata mota sabuwa dal. Wannan mota yadda ake kyautar ƙosai haka aka ban ita. Ɗauka ta aka ban kamar yadda za ka ɗau ƙosai. Wanda ya bani ita ya ce na ji abin da yake faruwa, wasu suna ta neman ranka kan na na faɗuwa, mu kuma kamar mu ba da ranmu. Dan na ji ran Juma'a kana cewa kai kam iya abin da za ka yi kayi shine fito da hujjojin da sun gagari masu juya su. Amma yanzu an juya ga kaidi da ƙoƙarin tunzura al'umma, ya rage wa al'umma su kuma su nuna kishin gaskiya. Ya ce to mu ne wannan al'umma, ga mu za mu fara muƙabilin abin da na jijji. An je an karya maka labulai, an fasa ma fitilu, an tsinka maka wayoyi, an kai hari har an ji wasu ciwo, an rufe wasu. Ya ce so mun taɓi wannan, ya ce karɓar ta tana da faɗi mace ta Imamu Ali tana tafi. Ni da zaman jiran ma ni mutuwar nake jira, amma ga shi karamar karraru ya ce ba kashe ka za a yi ba, kai mun kare ka da kariyarmu. Ni jiran kisan nake, amma ga shi yanzu ko jiya jiya gaban da azahar wayan gari ban san magana ba, ba a yi ta da ni ba, ba ta za a yi ta ba. Kamin da asar mota sun fi ɗaya tana hannuna da komai. Ce wannan tana da ta sayyidi Ali ce ta sayyidi Ali ce. Kuma da izinin Allah ina nan da tana na faɗi a kusa. Don me masu tunanin kowa kinsu yake su san akwai masoyansu, masu tunanin ba a gane ka su san akwai masu gane, masu ganin arhaka su san da matsala a taɓa ka. Wannan ka hauta ka tafi a cikin gari a gani a sani masoyan Imam Ali da suke gane saƙonka su suka fara nuna kansu. Mai tunanin kashe ka kiyashi ya kashe ba a hankali. Wallahi ka ga ranka ɗaya a bakin dirran malamai duniya. Suka yi asara wani amma tana kanka wallahi tun malaman nan sai sun bi ka gaba ɗayan su. Malami ɗayan dai har yau ba ta Allah ce ta faru kanka ba. Aka maka wata dira ta zalunci, wallahi sun kashe kansu duka. Na yi mamakin wannan faifai. Na ce wannan kuma ba a faɗi ke muke son mu faɗi ta bai ce aikace muna nan kuma mu masoyan Imamu Ali muna haɗa kanmu. Wanda duk ya kuskure kan ɗora yatsansa kanka ba a ilimance ba, ya amfani da ƙarfinsa ya ce to matsalar shi ne ba kai kaɗai ne malami ba, mun san malaman kowane ɓangare za su bi ka billahi. Zaman su lafiya kawai su fito a ilimance su tanka a shiga waje, amma maganar a sa bindiga kan karata wallahi duk sun mutu su ma gaba ɗaya. Wanda zai kuma shan ruwa bayan ka wannan la yalbisuna khilafaka illa qalila, la yalbisuna khalfaka illa. Na ce to Allah ke, Allah ke. Haka yanzu abin da ya rage kawai in za su tankan aikace su tanka, amma wannan kukun da ƙofa a kashe shi a kashe shi. To na ji labari madadi ilahi ya saka a zukatan masoya Allah na gaskiya da suke gane saƙonni na, suka gane gina musulunci nake ba rusa shi nake ba, kishin annabi nake yi ba taɓa shi nake ba, kishin su kansu sahabban nake yi don tsarkake datti cikin su kishin su ke.
Ai da gaske.
Allah fa yana rura ta a zuciyar mutane. Malaman da suke kulle-kulle kan zaman su lafiya yau a ce ba na numfashi, to fa akwai yiwuwar izan la yalbisuna khalfaka illa
Illa qalila.
kar wani malami ya zaci akwai raguwar cin abinci akan mimbari bayan an kashe Abdul Jabbar zulman. Ma'anar wannan shi ma za a wayi gari an kashe shi kuma ba zulman ba, adilla, an kashe shi adilla. Ma'anar kashe Abdul Jabbar kashe duk wannan masu nuna kansu suna ihun nan, manyan su da ƙanana, manyan su da ƙanana. Kuma nassi ne na Alƙur'ani, an-nafsa bin nafs, an-nafsa bin nafs. Sai na ji daɗi a raina, duk da dai Allah yana gani Wato da ita wannan motar da ke aka ce mun ga makullin ta, ga takardun ta dan Imamul Karrabu. To da ita da likabari duk kallo ɗaya nake.
Mu shaida ne.
Wallahi farin ciki na da ita ba zai ɗara farin ciki na da likabani akan Imam Ali. Shi ma murna nake da shi. Yadda na karɓi motar nan da daɗin rai, haka yau da za a ci ga likabanin ka yau za ka tafi akan wannan aikin, to la zan zuba ruwa a kan shi.
La ilaha.
Saboda yaƙini na cewa wata ta haifi ɗan mai daraja. Kuma ban tafi sifili ba, na ja lamba mai nauyi. Saboda haka alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi in tansurullah wa yusabbih. A kira sallah.